الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musalli, ma'ana kurakuran wasu daga cikin masu sallah, wanda wannan shine darasinmu na 10 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Al-Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a Kano a tarayyar Najeriya, wanda ya daidai da ranar Juma'a 13 ga watan Safar, hijira ta 1441, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 miladiya ta 2022. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna magana akan ko muna ɓangaren abin da ya shafi kurakurai, musamman ɓangaren abin da ya shafi alola. Kurakuran da babu saɓanin malamai a ciki. Kusan mun karanta kurakurai guda 13 a wannan ɓangare. A yau insha Allah cikin rahama Allah da ikonsa za mu shiga saniyan ɓangare na biyu. Akhda'uhum fiha khilafun mashur ra'as kasirun minan nasi yaktafuna, ma'ana kasirun minan nasi yaktafuna fi masihi ru'usihim bi masihi ba'd ash-sha'ri aw shu'airat, wa yahtajjuna fi dhalika bi qawlihi ta'ala wamsahu bi ru'usikum, ala anna al-ba'a huna lit-tab'id la yaqtadi wujubu ta'mim ar-ra'si fil masi aw bil masi, wa huwa madhhabu Abi Hanifa wa Shafi'i. Wa qala ash-Shafi'i fil ayati inna al-masaha min ar-ra'si inna man masaha min ra'sihi shay'an faqad masaha bi ra'sihi ولم تحتمل الآية أو ولم تحتمل الآية إلا هذا، وهو أظهر معانيها أو مسح الرأس كله. ودلت السنة على أنه ليس على المرء مسح الرأس كله. وإذا دلت السنة على ذلك فمعنى الآية أن من مسح شيئا من رأسه أجزأه. Wanda shine ɓangare na biyu da yake daga cikin kurakuran da akwai saɓanin malamai a wannan ɓangare. Aqda'un fiha khilafun, kurakuran da akwai saɓanin malamai a cikin wancan malamai sun yi ittifaqi cewa babu a ɓangaren abin da ya shafi ikhtilaf a tsakaninsu. To wannan kurakuran da suke akwai saɓanin malamai a ciki, masuhur ra'asi, shafar kai. Kasirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane, yaktafuna fi masi ru'usihim, suna isuwa a cikin wajen shafar kansu, bi masi ba'd sha'ari, ta hanyar shafar wani sashi na kansu, ko ba'd sha'ari, wani sashi daga cikin gashinsu, aw shu'airat, ko wasu gashika wanda suke kaɗan na kansu da suke shafa. To ya ce da yawa daga cikin mutane suna isa, suna ganin cewa ya isan musu wajen shafar kansu, wajen shafar wannan kan nasu, shafi wani sashi ko wani ɓangare na gashin kansu, ko wani shu'airat, ‘yan gashishika kaɗan daga wannan kan nasu. Wa yahtajjuna fi zalika bi qawlihi ta'ala, suna kafa hujja a cikin hakan da faɗinsa madaukakin sarki a cikin aya alqur'ani da Allah yake cewa wamsahu bi ru'usikum.
Ku yi shafa da kawunan ku, ma'ana ku shafi kawunan. Ala annal ba'a huna littabi'id, akan cewa wai wannan ba'un din tana nuna wani sashi, littabi'idi kenan. Alba'at tana nuna a shafi wani sashi daga wannan kan. Yace la yaqtadi wujubu ta'mimir ra's bil masih, wai baya zartar da game ko kuma baya zartar da wajibcin game shafar kai a wajen wannan shafa. Domin sun ce wannan ba'un ɗin ta tabi'idi ce ta wani sashi, wani ɓangare na kai, da aka ce wamsahu bi ru'usi, ku shafi wani sashi na kanku. To wasu abin da suka ce kenan, la yaqtadi wujubu ta'mimur ra's bil masih, baya zartar da wajibcin game kai wajen shafa. Wa huwa mazhabu Abi Hanifa wa Shafi'i. Wannan shine mazhaba ta Imamu Abu Hanifa da kuma Imamu Shafi'i. Suna ganin cewa in ka shafi wani ɓangare na kanka, su a mazhaba ta Imamu Abu Hanifa da Shafi'i ya isan maka, kama a ce gefen kanka ko wani ɓangare na gashin kanka, in ka shafa to wannan kamar ka shafi kai ne. Wa qala Shafi'i fil aya, Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin wannan aya yake cewa inna man masaha min ra'sihi shay'an, haƙiƙa wanda ya shafi wani abu daga cikin kansa, masaha faqad masaha bi ra'si, haƙiƙa ya shafi kansa. In dai har ya shafi wani abu daga wannan sashen kan nasa, to haƙiƙa yayi shafar kai. Walam tahtamilu al-aya illa hadha, ya ce ayar ba abin da ta kunsa sai wannan. Sannan sai ya ce wa huwa azharu ma'aniha, kuma shine mafi bayyana, mafi zahara, ma'ana abin da yafi mafi bayyana daga cikin ma'anarta. Aw mashir ra's kulli, ko kuma shafar kai baki ɗayansa. Wadallati sunnatu ala annahu laysa ala al-mar'i mashir ra'si kulli, ya ce sunna ta yi nuni akan cewa ba wajibi ne akan mutum a ce dole sai ya shafi kansa baki ɗaya ba. Wai za dallati sunnatu ala zalika, to idan sunna ta yi nuni akan haka, fa ma'anar ayatu anna man masaha shay'an min ra'si ajza, cewa duk wanda ya shafi wani abu daga kansa to wannan ya isan masa. Wannan shine maganar Imam Shafi'i a cikin al'umma. To duk da mun an faɗi cewa mazhaba ta Abi Hanifa da Ash-Shafi'i suna ganin cewa idan ka shafi wani abu daga kanka kamar ka yi shafar kai, in dai har ka shafi wani sashi, wani ɓangare na kanka, to ya isan maka, su a mazhabarsu, shi Imamu Abu Hanifa da Shafi'i. Mala yake cewa wasawabu, amma abin da yake daidai, allazi namilu ilai, wanda za mu karkata zuwa gare shi, wa na'malu bihi, bi aiki da shi, annal ayata yufassiru fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haƙiƙa ayar abin da zai fassara ta shine aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya annabi ya aikata shafa kai, to sai mu ɗauka daga aikin annabi a aikace. Wa huwa muwaddihun wa muqayyidun laha, domin wannan aikin annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fito da abun fili, sannan wa muqayyidun laha kuma shi zai ƙayyade abun da yake na wannan shafar kai din, daga kaza zuwa kaza ko shafar kaza zuwa kaza. Wa qad thabata anhu sallallahu alaihi wasallam, hakika ya tabbata daga gare shi, shi manzo sallallahu alaihi wasallam, fi masjid ra'si salasata turuqin, a cikin shafar kai ya zo hanyoyi guda uku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kai ya isan maka, to shine abin da ya tabbata. Ba maganar yake cewa wancan an faɗi abin da yake fahimta na Hanafiya da Shafi'i, Abi Hanifa da Imamu Shafi'i, to amma sai ya kawo cewa abin da za mu karkata zuwa gare shi mai aiki da shi shine abin da manzo Allah ya aikata sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ɓangaren sallah. Haka ma alular ya koya, ya zo ya yi ta a aikace domin a ga yadda ya yi wannan alola. To ɓangaren shafar kai yana da hanyoyi guda uku wanda ya tabbata Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ula, hanya ta farko, masu jami'in ra'as, shafar dukkanin kai tun daga farkon kanka, muqaddamin ra'as ila qafa. Ko mazala yana fara ba da bi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihi ma ila qafa. Yana fara shafar kai kamar da wancan hadisin ya tabbata. Zai fara daga farkon gashinsa, farkon kansa, sai ya tafi da hannayensa har zuwa ƙarshen ƙeyarsa. Thumma raddahuma ila al-makan allazi bada'a min, sannan ya dawo da su zuwa wajen da ya fara daga gare shi. Wannan shine hanya ta farko wajen shafar kai, shafar dukkanin kai. Saboda me? Hadisi fa an Abdullahi bin Zaid radiyallahu an, hadisi ya zo daga Abdullahi dan Zaid, Allah ya da shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallam masaha ra'sahu, ya shafi kansa, biya dai da hannayen nan nasa guda biyu, fa aqbala bihi ma, ya gabatar da su daga farkon kansa, wa adbara, sannan ya dawo da su da baya bayan ya kai su kiyarsa. Bada'a bi muqaddami ra'si, ya fara da farkon kansa wajen shafar, thumma zahaba bihi ma, sannan ya tafi da su wannan hannayen nasa guda biyu ila qafahu, zuwa kiyarsa. Thumma raddahu ma, sannan ya dawo da su ila al-makan allazi bada'a min, zuwa wajen da ya fara daga gare shi, shine wannan farkon kan nasa. Wannan ita ce sifa ta farko wajen shafar kai, kamar yadda ya tabbata daga wannan hadisi na Abdullahi dan Zaid cewa manzo Allah sallallahu ya shafi dukkanin kansa, ya fara shafa daga farkon goshinsa zuwa ƙarshen ƙeyarsa, sannan ya dawo da wannan shafar. Idan kai wannan ya halatta kuma ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Sannan asaniya, sifa ta biyu, masuhu sallallahu alaihi wasallam ala al-imamati wahada, shafarsa sallallahu alaihi wasallam akan rawani shi kadai. Idan ya zo shafar kai, tunda yayi wa kansa rawani, sai ya shafa akan rawanin kamar yadda ake shafa gaba ɗaya rawanin, sai ya shafa sannan ya dawo da su. Saboda mai hadisin Amr bin Umayya radiyallahu anhu kala ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yamsau ala imamatihi, yana shafa akan rawaninsa, wa kuffaihi, da hukunsa ɗin nan guda biyu. Idan ya zo shafar kai kawai, maimakon ya kwance rawanin ko ya cire rawanin, sai ya shafa a kai gaba ɗayansa. Sannan kuma idan ya zo wanke ƙafa nan ma sai ya shafa akan hufi ɗin. Hufi, to ya ake a shafa akan hufi? Kawai da mutum ya sa hufi, idan alwalarsa ta warware sai ya shafa akai, ko akwai sharadi a cikin hadisan da kuka karanta? Menene sharadin sa hufi wanda kuma aka baka dama kai shafa a kansa? No? Eh?
Idan mazaunin gida ne,
A ba wannan ba tukuna. Sharaɗin sa shi na sai ya yi alola ko?
kafin mutum ya sa su
Lokacin da za ka sa kofi ɗin, sharaɗin shi ne sai ka yi alola. Idan kai alola sannan sai ka sa ko takalmi wanda yake ake ɗaure shi na sojoji da sauransu ko? Idan kai alola ka sa shi, to za ka idan alola ka ta warware, to shine aka baka dama maimakon ka sake kwance shi sai ka shafa a saman. To shine abin da ake nufi sharaɗin kenan. Amma in baka yi alola ba ka sa kofi, dole in za ka yi alola sai ka cire. Sannan mazaunin gida, kamar yadda kake magana ko, an ba shi dama ya shafa akan kofi wannan yini guda ɗin, tun daga safiya har zuwa dare zai ta shafa, zai ta shafa. Sai dai idan janaba ce ta same shi, kaga dole ya cire kuma ya wanka. Amma in dai fitsari, bayan gida da sauransu, warware alwala, in dai ta warware, wannan ba zai sa ya cire hufin ba, sai dai ya canza alwala ya shafa a kansa. Sannan matafi aka ce an ba shi shi ma na kwana 3 ko da dararensu gaba ɗaya. Zai ta shafa, zai ta shafa, zai ta shafa, sai dai shi ma janaba ta same shi ko abin da ya wajabta masa wanka, to dole ya cire ya yi wanka. Amma ba haka ba zai yi kwana 3 nan yana shafa akan kofi, in dai bayan gida ko fitsari ko da makamancin wannan in shi ya same shi. An fahimta? To wannan shine hanya ta biyu, shafarsa sallallahu alaihi wasallam akan imama, rawani, wa wahada hago ita kadai, ma'ana shi kadai wannan rawani. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Amr bin Umayya, ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idansa Yana shafa akan rawaninsa da kuma kufinsa ɗin nan guda biyu. Wannan shine sifa ta biyu. Sifa ta uku, as-salisatu masuhuhu sallallahu alaihi wasallam ala nasiyati wal imama. Shafarsa sallallahu alaihi wasallam akan goshi shine nasiya, makwarkwada ko nasiyatin kazibatin khati'a, kamar da Allah ya faɗa, makwarkwada wacce take kaziba khati'a, maƙaryaciya mai kuskure. To a nan aka ce yana shafa akan goshinsa, zai fara shafuwa daga kan goshin nasa, sannan kuma sai ya ƙarasa akan wannan rawanin. Kaga rabi goshi, wala Allah ya ɗan matsar da wannan rawanin nasa tsakiya, ko kuma goshinsa akwai ragowar gashi da yake a waje, sai ya fara shafo abin da yake a waje, sannan ragowar sai ya ƙarasa kuma akan wannan rawanin. An gane ko? Amma ba za a ce ya shafi iya gaban kawai ba, ya bar can kuma abin nan ɗin. Shine maganar da ake. Idan akwai abin da ya bayyana na kanka, to za ka fara shafa, ka fara shafuwa daga farkon goshin naka zuwa ƙarshe kuma abin da ya zo na wannan rawani. Wanda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam shafarsa akan wannan goshin nasa da kuma rawani a tare. Wa anil Mugira bin Shu'ba radiyallahu an, hadisi daga Mugira dan Shu'ba radiyallahu anhu, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, yayi alwala, fa masaha bi nasiyatihi, sai ya shafa, ya shafi wannan goshin nasa, ko ka ce makwarkwada nan abin nan ɗinka, ko tsakiyar nan goshinka, saman goshinka shine makwarkwada nasiya. Jabaha shine goshi, amma makwarkwada nan tsakiyar goshi, madaga ko ta kanka, to wannan shine abin da yake ya shafi wannan makwarkwadar kan nasa. Wa alal imama, sannan kuma yayi shafa akan rawani, wal kuffain, da kuma kuffi ɗin nan guda biyu. Wa hadha huwa fi'luhu wa hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aikin sa kuma shine shiryarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa akbaru fahamin, kuma shine mafi girman fahimta, wa tawdihin, da kuma yin bayani da fito da abu fili kamar yadda ya zo. Li ma'anar ayatul karima, ma'ana ya ce wa huwa akbaru fahamin wa tawdihin li ma'anar ayatul karima. Wannan shine mafi girman fahimta kuma shine mafi fito da al'amarin fili na wannan ma'anar aya mai girma da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum. To shine abin da aya take nufi. Ba ana nufin ka shafi wani sashi ka ba wani sashi ba. Ko dai ka ɗau sifa ta farko, shafar kan dukkaninsa, ko sifa ta biyu ka yi shafa akan rawanin baki ɗaya, ko sifa ta uku ka shafi wani sashen rabin kanka wanda yake waje, ragowa kuma sai ka ƙarasa akan wannan rawani ɗin. Wanda shine abin da ake nufi. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake faɗa fi qauli ta'ala, a cikin faɗinsa Allah madaukakin sarki da yake cewa wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafa, ma'ana ku shafi kawunan ku. Wa qaulihim, da suke cewa su waɗancan mutane, alba'u littabi'id ra'a ba'dur ra'si, da suke cewa wannan ba'un tana nuna wani sashi. Yace ra'a ba'dur ra'si, yana ganin, ana ganin cewa wani sashi na kai ake nufi. Gairu sahihin, ya ce wannan ba ingantaccen abu ba ne. Wala yu'rafu wala ya'rifu ahlul lugha zalika. Ma'abota lugha ta larabci ba san hakan ba, a ce akwai wata ba'un ta tabi'idi. Wala ya'rifu ahlul arabiyyatu zalika. Ma'abota larabci larabawa ba san hakan ba. Qala Ibn Burhan, Ibn Burhan yake cewa man za'ama anna al-ba'a tufidu tabi'id, wanda ya riya cewa wannan ba'un din tana fa'idantar da wani sashi ake nufi. Faqad jaa ahlul lugha, faqad jaa ahlul lughati bima la ya'rifunahu. Haƙiƙa ya zo ma'abota harshen larabci da abin da ba su san shi ba. Ya kawo wani sabon abu wanda ba a san shi a lugha ba, kamar yadda ya zo a cikin Mughni, a cikin Mughni kenan na Ibn Qudama. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa wa man zanna anna man qala bi ijza'il ba'd, Yace duk wanda ya zaton cewa, wanda ya zato anna man qala, wanda ya ce bi ijza'il ba'd, ka shafi wani sashe na kanka ya isan maka. Inji Ibnu Taymiyya, wanda ya wannan zaton cewa wanda ya ce idan mutum ya shafi wani sashen kansa wannan ya isan masa, li'anna al-ba'a litabi'id, domin wannan ba'un din ta wani sashe ce, aw dalatun alal qadri al-mushtarik, ko kuma tana nuni akan wani gwargwado wanda ake tarayya. Wa huwa qada'un, ya ce wannan kuskure ne. Akhadahu alal a'immati wa alal lughati, ya ce yayi wannan kuskuren ga wanda suke jagorori a'immatul huda gaba ɗaya malamai, sannan kuma yayi kuskure a ɓangaren abin da ya shafi harshen Larabci. Wa ala dalilin Qur'an, sannan yayi kuskure akan abin da Alqur'ani ya nuni akan sa, abin da ya zo na dalili na Alqur'ani. Wal ba'i lil islaqi, ya ce ita wannan ba'u din ta islaqi ce, ta sadarwa ce. Kamar misali, wa zai ba misali guda ɗaya? Wa hiya la tadkhulu illa li fa'idatin, ita kuma ba ta shiga sai saboda wata fa'ida. Ita wannan ba'u din ba wai ba'un ta tabi'idi ba ce, ma'ana tabi'id. Kamar misali ba'un ta sadarwa kamar yaya? Kamar misali ka ce a marartu ko marartu bi zaidin, kaga bi zaidin, na wuce ta wajen Zaidu ko? To wannan kenan. Sallamtu ala zaidin misali, kaga a ita ma wannan ala din ta zo ko? To wannan kenan. Amma misali a zaidun ne zaka ce qala zaidun ko, fa'ili kenan. In kuma maqulan bihi ne fa, ra'aytu me zaidan ko, na ga zaidu. Mu kuma majrurun ne fa, jarun wa majrur, marartu bi zaidin bi kasra. To wannan ba'un din ta islaqi ce. Wayya la tadkhulu illa li fa'idatin, ba ta shiga sai saboda wata fa'ida da take nunawa. Wa qala wa ma yaf'aluhu ba'dun nas, sannan ya ce abin da wasu sashen mutane suke aikatawa min masihi sha'aratin, na daga shafar gashi, aw ba'da ra'asihi, ko shafar wani sashen wannan kan, bal sha'aratun, ko kuma a ce sun shafi wannan gashin ma salasa marrat, so uku. A ce mutum ya dan shafi wani dan gashin sa, ya shafa so ɗaya, so biyu, so uku. Ya ce kaɗan wannan kuskure ne, mukhalifun li sunnatul mujmi, amana mujma'i alaiha. Wannan ya saba wa sunnar da aka yi ijma'i akan ta, kamar yadda mun karanta a baya ba kuma manta ba, an ba da sifa wani in ya zo sai ya ga kawai ya yi haka ko ya dan shafa, ya yi shafa ya wuce wajen shafa kai, ya dan cire guda ya dan shafa haka ko. To ya ce ka wannan ina ka samu wannan sifa? Za ka shafi hannu biyu ake sa wajen shafar kai, ka taɓo ruwa sai ka fara ka haɗa hannunka guda biyu ka shafa daga muƙaddimin ra'as, farkon kai inda gashi ya fara tsurowa, sai ka tafi da hannun naka har zuwa ƙarshen iya ƙarshen gashin kenan, sannan ka dawo da shi. An gane ko? To wannan shine yanda yake. Kaga ashe kuskure ne mutum ya dangwalo ruwa haka ya shafa haka ko ɗan gefen kansa haka ya ɗan shafa, yana ganin cewa ya shafa kai. To kaga mu kiyaye wannan, ko dai ka shafi kan baki ɗaya daga farkonsa zuwa ƙarshen sa ka dawo da shi, ko ka shafa akan rawani, ko kuma ka shafa akan rabin kanka yana waje sai ka shafa sannan ka ƙarasa akan rawanin. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce amma abin da wasu daga cikin mutane suke aikatawa na daga shafar gashi ko wani sashen kan ba duka ba, bal sha'aratu, ya ce wannan gashin ma suna shafarsa salasan marar sau uku, kada'un kuskure ne, mukhalifu li sunnatil mujtami alaiha, ya saba wa sunnar da aka yi ijma'i akan ta. Qala Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa walam yasih anhu sallallahu alaihi wasallam, bai inganta daga gare shi ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin wahidin, a cikin hadisi guda ɗaya, annahu ma'ana annahu iktasara ala masi ba'd ra'sihi albat, ya ce ya taƙaita akan shafar wani sashi na kansa, kwata-kwata bai tabbata ba ko da hadisi guda ɗaya. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ce bai inganta ba, hadisi ingantacce guda ɗaya bai zo daga manzon Allah ba akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya takaita akan shafar kansa ya shafi wani sashi ba dukan kansa.
Kwata-kwata albat kenan. Walakin kana iza masa bi nasiyati, sai dai inji Ibn al-Qayyim, ya kasance idan zai yi shafa akan wannan makwarkwada kan nasa, kamula alal imamati, sai ya karasa ya cika shafar akan rawani. An gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim. Wa qawluna, faɗin mu da muka ce inna halit tabi'id, fa hal yajuzu zalika fil wajhi wa rijlain? Malai cewa da aka ce to wannan ba'un din tana nuna shafar wani sashen kai, to shin hakan zai halatta a ɓangaren abin da ya shafi fuska ko kuma kafafuwa guda biyu? A ce to ita ma wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, ko wa arjulakum, ko ai mun yi bayani a baya. To nan ma kuskuren da suka wamsahu bi ma'ana bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, sai suka ce ai a shafa kawai, in ka zo wanke kafa sai ka dan shafa kawai. Kaga wannan kuskure. To shi yasa mala ya ce a nan za mu iya cewa ya hakan ya halatta a wajen wanke fuska da kafafuwa. Wal malaya man yaqulu bitabi'idi, to saboda me ya kai wanda kake cewa wannan ba'un din ta tabi'idi ce, ta wani sashi ce? An gane ko? Kaga bai halatta ba a ce ka zo wanke hannu ka ce bari dan wanke gefen hannu nawa, ba duka ba. Kaga ba inda aka samu wannan. Za ka wanke hannunka ko fuskarka ko ƙafarka, abinda ake buƙata ko ina ruwa ya samu wannan kafar taka ko hannun ko fuskar. Hasali ma aka ce a hadisi wailun lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata da digadigai da ba a wanke ba a wajen alwala ko wanka, azaba za ta tabbata ga wannan ɓangare ko dukkan wani waje ma na lum'a da kabari wajen alwala ko wanka. Wasu ilal Imamu Malik, an tambayi Imamu Malik bin Anas kenan, an allazi yatruku ba'da ra'sihi fil wudu, akan wanda yake barin wani sashen kansa a cikin alwala ba tare da ya shafa ba. Aka tambayi Imam Malik menene hukuncin sa? Fa qala, sai ya ce ara'aita law taraka ba'da wajhihi akana yujzi'uhu? Shikenan ya sake mai tambaya ko ba magana amsa. Yace to ya kake gani a ce da yanzu a ce mutum ya bar wani sashen fuskarsa, ya wanke rabin fuskarsa misali, shin wannan zai isan masa a alwala? Menene amsar? Ba zai isa ba ko? To haka shi ma ka. To shine magana Imam Malik. Ya kake gani da a ce mutum idan ya zo wanke fuskarsa a alula, a ce ya wanke wani sashi ko wani ɓangare na fuskarsa, shin wannan hakan zai isa masa a cikin alularsa? Kaga ba zai isa masa ba. To haka shi ma ɓangaren abin da ya shafi wannan kan nasa. A ci gaba. Aqda'uhum fi nawaqidil wudu, kurakuransu a cikin abubuwan da suke warware alula. Mun gama abubuwan da yake shafar alula ko wanda babu saɓani a cikin su, mun karanta guda 13, da kuma wanda malamai suka ɗan yi saɓani a ciki ko. To shine aka kakkawo su kamar haka guda uku ko, wanda malamai sun ɗan tattauna, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. To an gama da wannan ɓangare. To sai ɓangaren da ya shafi kuskuren su wasu daga cikin mutane a cikin abubuwan da suke warware alwala. Wasu suna ganin wasu abubuwan suna warware alwala, alhalin kuma a musulunci ba sa warware alwala. To za mu ji wannan. Awwalan, aqda'ul la khilafa fiha mu'tamadu, kurakuran da babu saɓani a cikin su wanda aka dogara a kansu, ma'ana duk malamai sun tafi akan wannan cewa wannan fa kuskure ne, kowane malami ya tafi akan wannan kuskure ne. Khurujid dami, fitar jini. Shin fitar jini yana karya alwala? Idan kai alwala sai ka ji ciwo, to wannan alwala ka ta warware ko ba ta warware ba? Za mu ji ko? Ita kada kasirun minal musallina, da yawa daga cikin masu sallah sun kudurta cewa anna khurujad dami, haƙiƙa fitar jini, minal juruhi, daga cikin raunuka, wal hijama, da ƙaho, ai a tashrif kenan ko, shine ƙaho, ka je a yanka a zuke jini mara kyau a yi maka ƙaho. To wannan fitar jinin ko dai wajen a cikin raunukanka da suke jikinka, ko kuma a'a ƙaho aka yi maka aka fitar da jini. To da yawa daga cikin masu sallah suna kudurta cewa wannan fitar jinin na rauni ko na ƙaho dariqatun lil ilaji ko Lil ilaji hiya akhdhu dami min al-jabhati war ra's wal unuqi. Wannan shine at-tashrid, shine dariqatul lil ilaji, hanya ce ta magani. Hiya akhdhu dami shine za a cire jini min al-jabhati daga goshi, a tsaga goshinka a yi maka ƙaho, ko kuma war ra's aka an ce yana ƙara ƙwaƙwalwa, ka je a yi maka ƙaho a tsakiyar a kanka, a zuƙe abin nan ɗin ko yana buɗe ƙwaƙwalwa. Sannan me sai na gaba shine ɓangaren abin da ya shafi wal unuqi da wuya, a yi maka ƙaho a wuyanka, za a zuƙe wannan jinin mara kyau da a zuzzuƙe shi. Wannan shine abin da ake nufi da alhijama kenan ko. Wa ru'af me kenan? Da haƙo ko? Haƙo shine ru'af. Khurujud dami min al-anfi shikenan, fitar jini daga hanci shine ru'af. To duk wannan abubuwa, jini da zai fita daga cikin rauni ka ji ciwo a kafarka ko hannunka, da jinin da zai fita ta hanyar idan aka yi maka ƙaho, da kuma jinin da aka fitar da shi me ko ya fita ta hanyar haƙo, ya ce wa gairi zalika da wasu waɗannan, min gairil makhrajil mu'tad, ba ta hanyar mafita wacce take ta al'ada ba. A gani? Menene mafita ta al'ada? Ana akwai wani abu da ake nufi. Min gairil makhrajil mu'tad. Na.
Kamar tsargiya haka.
Na.
Kamar tsargiya fitsarin jini.
Eh, tsarin jini ko da kuma mata ne jinin al'ada ko? Ai shine makharajil mu'tad. Mafita wacce take ta al'ada, idan jini ya fita daga gaban mace, kaga wankan ya lalace, ba magana sallah ma har sai ta yi tsarki. To abin da ake nufi kenan. Jini ne ba ta al'ada ba, a saba ganin sa ba. Wata larura ta sa jinin ya fita, ko saboda rauni, ko kuma a'a yankawa aka yi ƙaho aka fitar da jinin, ko kuma a haɓo ne saboda larura da ta samu mutum sai wannan jinin ya fita ta hanci. To shine abin da ake nufi min gairin makharajil mutat. To aka ce in dai ba wannan ba, in dai wannan ne, to yanqidul wudu, yana warware alwala. In dai jini ne ya fita ta mafita wacce take ta al'ada. Wa minhum ma yufariqu baina qalilid dami wa kathiri. Daga cikin mutane akwai wanda suke rarrabe tsakanin jini wanda yake kaɗan ɗinsa da mai yawansa. Sai ce in kaɗan ne ba komai, alwala tana nan. In mai yawa ne alwala ta lalace ko? Wa huwa qada'un bayyin, ya ce wannan kuskure ne wanda yake a bayyane. Li'anna al-asara sahihata, domin hadisai ingantattu tasbutu sun tabbata cewa anna kasiran dam, haƙiƙa jini mai yawa, wa qalilahu da kaɗan ɗinsa, la yanqidul wudu, a baya warware alwala. Kamar yadda zai kawo hadisai da misalai da suka tabbatar da wannan. Dan kai alwala wani abu ya fita daga cikin ka na jini, wannan bai warware ma alwala ba. Ko haɓu ko rauni, raunin ka ya dinga zubar da jini, ko kuma a'a a yi maka ƙaho, duk wannan baya karya alwala. Wa qad tawatarat al-akhbar ala anna al-mujahidina kanu yazuquna alam al-jurahat. Yace hakika an samu tawatur ko? Tawatur shine a hadisi mutawatir ko? Shine an samu hadisai, labarurruka na hadisai da suka zo masu yawa. Ala annal mujahidina, akan cewa mujahidai kanu yazuquna alamal jurahat, sun kasance suna ɗanɗanar raɗaɗin raunukansu da aka yi musu a lokacin jihadi. An gane ko? Mujahidai na zamanin manzo Allah, sahabbai kenan. Sun kasance hadisai da yawa sun zo ana nuna cewa suna jin zafi, suna ɗanɗana, ya zuƙuna alamar jurahat, suna ɗanɗanar raɗaɗi na raunukan da aka yi musu, kuma wannan raunin nasu yana fitar da jini. Fala yastadi wa ahadun an yamna'a sailanin dami min jurahatihi. Ba wani ɗaya daga cikinsu da zai iya hana kwararar wannan jinin daga cikin raunin nasa ko raunukan nasa. Wa annahum kanu yusalluna, kuma su sun kasance suna yin sallah duk da ga raɗaɗin ciwon da yake musu kuma yana kwararar da jini, kuma za su je su yi sallah.
Ala halihim, akan wannan halin nasu da suke. Walam yunqal an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba a ciro hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba annahu amarahum bi adatin, ma'ana bi adati wudu'ihim. Ba a rawaito daga manzon Allah annahu amarahum bi adati wudu'ihim ba, cewa ya umarce su da su maimaita wannan alwalar tasu lis salati, domin yin sallah. Min ajli zalika, saboda dalilin haka. Kaga wannan hujja ce qat'an, hujja ce wacce take a fili, wacce take nuna cewa sahabbai radiyallahu anhum sun kasance wanda su ne suka fi kowa sanin addini, domin addini ya sauka a lokacin da suke rayuwa. Ana saukar da ayoyin Qur'ani, za su tambayi manzo Allah baki da baki, ya ma'aikin Allah, menene kaza? Ya gaya musu. To a wannan lokacin sun kasance ana zuwa jihadi, yaƙi, ai musu rauni, suna jin ciwon wannan raunin da zafin wannan raunin. Duk da haka kuma ga raunin yana zubar da jini, kuma za su je su yi alolansu, su yi sallarsu, duk da wannan rauni yana ci gaba da zubar da jinin. Ba a rawaito daga manzon Allah ba ya umarce su da sake alola don yin sallah dalilin wannan raunin da yake zubar da jini. Wa anil Hasan radiyallahu an, an rawaito hadisi daga Hasan radiyallahu an kala ya ce ma zalal muslimuna yusalluna fi jirahatihim, ya ce musulmai ba su gushe ba suna yin sallah a cikin wannan raunukan nasu, ba abin da ya hana su yin sallah. Wa salla Umar bin al-Khattab radiyallahu an, Umar dan Khattab yayi sallah radiyallahu an, wa jirhuhu ya athabu daman ay yajri kenan, rauninsa yana gwararar da jini a lokacin shi Sayyidina Umar. Kaga inda bai halatta ba ko kuma da yana karya alula, ai da zai canza alula, ya ce tunda je rauni na ya zubar da jini, bari in canza alula. Kaga kulafa rashidin nabi kenan, Sayyidina Umar yayi sallah, rauninsa kuma yana kwararar da jini, jinin yana kwarara, amma duk da haka ya yayi wannan sallah ko. Qala Ibn Taymiya, Ibn Taymiya yake cewa, Allah ya masa rahama, wa dam wal qai, jini da amai, wa gairihi ma da wasunsu, minan najasati, na daga najasosi, alkharijati min ghairil makhrajil mu'tat, kamar da wanda suke fita ba ta mafita wacce take ta al'ada ba, la tanqudul wudu'a, ba sa warware alwala dan kai jini ya fita ko kai amai, aman da kai baya karya alwala. Walau kasrat, ko da sun yawaita wannan jinin, komai yawansa, wannan aman komai yawansa, sai dai ka daure bakin ka, wanke bakin ka saboda abin da ya dan fita na wannan abin da ya fita na abincin da kai amansa. Wa huwa mazhabu Malikin wa Shafi'i, wannan shine mazhaba ta Imamu Malik da kuma Imamu Shafi'i akan cewa duk abin da zai fita na jini da amai da wasunsu daga cikin najasosi da suke fita ba ta hanyar da take mafita ta al'ada ba, wannan baya warware alwala komai yawan wannan abu. An gane ko? Na biyu, lamsul mar'ati, duk da akwai bayanuka sosai, ko za a dakata? Akwai lokaci? To, lamsul mar'ati, shafar mace. Shin shafar mace mutlaƙan yana warware alwala dan ka shafi mace? Shi ma koko akwai sharaɗoɗi? Za mu ji wannan ko? To shine kuskure na biyu, kuskuren fahimtar wasu suna ganin in dai mutum ya shafi mace kawai alwalarsa ta warware. Wanta shara alqawlu bi naqdi alwudu'i inda lamsil mar'ati bainal muslimi, ya ce ya watsu, zance ya riga ya watsu wajen warwarewar alwala a wajen wasu daga cikin mutane, musamman yayin da musulmai ko kuma musamman yayin da aka shafi mace, bainal muslimi, tsakanin musulmai. Wannan zancen ya riga ya watsu a cikin musulmi. Wa khasatan al'awam, musamman a keɓance ce, musamman ga magarin mutane wanda suke marasa ilimi kenan. Minhum, daga cikinsu. Wa qala Ibn Taymiyyah, an gane? Malam bayan ya ce wanta shara da qawlu bi naqdi wudu'i bi naqdi wudu inda lamsil mar'ati bainal muslimi wa khasatan al-awam minhum. Labari ya riga ya watsu wajen warwarewa alwala yayin shafar mace a tsakanin musulmai, musamman a wajen wanda suke gama gari daga cikinsu.
To sai aka zo magana qala Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yake cewa ma maktasarahu, abin da ya tattaro shi, mana ya iktisaran sai ya takaito shi a cikin maganan malamai, shine iktisar. Akan ce an rawaito hadisi muktasaran ko a takaici, kamar hadisi ne mai tsawo sai a yanko abin da ake buƙata na saƙon cikin wannan hadisi, to sai a yi amfani da shi wajen ba da saƙon da ake so a isar a cikin hadisi. To abin da Ibnu Taymiyya ya iktisar ɗinsa ya takaito shi a zantukan malamai, ya ce lil fuqaha'i fi lamsil mar'ati salasati aqwa. Malaman fiqh a ɓangaren shafar mace suna da zantuka guda uku. Al'awwal, zance na farko na malaman fiqh suka ce annahu yunqidu, yana warware alwala shafar mace, sawa'un kana bi shahawatin, shin ya kasance da sha'awa aka yi, aw amla, ko ba da sha'awa ba. Oke, ko ba shi ba ne. Eh, na farko ko yunqidul wudu, yana warware alwala sawa'un kana bi shahawatin, shin wannan shafar da sha'awa aka yi, amla, ko ba da sha'awa. Wa huwa qawlu Shafi'i, shine zancen Imamu Shafi'i. Shi Imamu Shafi'i dai ka shafi mace kawai shikenan alwala ka ta warware, ko da sha'awa ko ba da sha'awa. An gane ko? Na biyu, a thani la yanqidu mutlaqan, baya warware alwala gaba ɗaya, ko da sha'awa ko ba da sha'awa ba, inda ka shafi mace baya warware alwala. Wannan zancen wa huwa qawlu Abi Hanifa ke, shine zancen Imam Abu Hanifa. To wanda yake na ƙarshe, a salisu a tafsil, akwai rarrabewa, kusan shi ya furin jaye ko zaka rabe. Aka ce fa in kana bi sha'awatin naqaba, in ya kasance da sha'awa aka yi shafar ya warware abu. Wa in lam yakun bi shahawatin, idan bai kasance da sha'awa aka yi ba, lam yunqit, baya warware alwala. Wa laysa fil mas'alati qawlun mutawajjihun, ya ce a cikin wannan mas'ala gaba ɗaya guda ukun da aka kawo ba wani zance wanda ya kamata a fuskanta illa hazal qawl, sai wannan zancen na ƙarshe, aw allazi qablahu, ko wanda yake kafin sa, shine zancen Abi Hanifa akan cewa kwata-kwata baya warware alwala. To amma wanda ya fi dacewa shine a rarrabe din, kamar yadda malamai suka tafi akan wannan. Idan an shafi mace saboda sha'awa, wannan ya warware alwala. Idan kun koma cikin Akhdari ko je bayani cewa da wannan shafin mace. Sai ce fa amma ta'aliqun naqdi bi mujarradil lams, amma a rataya warware alwala da mujarradin shafa kawai, fa haza khilaful usuli, wannan ya saba wa asali. A ce mujarradin shafan mace kawai, ka shafa kawai, a ce shine yake warware alwala, to wannan ya saba abin da yake na asali, na asalai da malamai suka kawo. Wa khilafu ijma'i sahaba, da kuma sabanin abin da sahabbai suka ijma'i a kansa. Wa khilaful asar, kuma ya saba abin da yake na asar hadisai. Walaysa ma'a qa'ilihi nassun wala qiyas, wanda yake faɗarsa a tare da shi babu wani nassi, sannan kuma babu wani qiyasi a tare da shi. Mun gane? Fa in kana lamsu fi qawlihi ta'ala, idan ya kasance wannan shafar a cikin faɗinsa Allah madaukakin sarki da aka faɗa, da Allah yake ta aula mastumun nisa, ko kuka shafi mata, to iza urida bihi al-lamsu bil yadi, idan ana nufin da shi, ana nufi wannan shafa da aka ce aula mastumun nisa, ana nufin shafa da hannu, wal qiblatu, da qibla kenan ko, shine kamar misali sumbanta, wa nahwi zalik, da makamancin wannan. To kama qala Ibn Umar, kamar yadda Ibn Umar ya faɗa radiyallahu anhu, wa gairu, da waninsa, suka ce aula mastumun nisa, idan ya zamto ana nufin aula mastumun nisa shine shafar mace da hannu ko ta hanyar sumbata, kamar yadda Ibn Umar ya faɗa da waninsa daga cikin malamai. Wa qad alima annahu haisu zakara misla zalika fil kitabi was sunnah, ya ce hakika an sani yayin da ya faɗa hakan a cikin littafin Allah da sunna, fa inna ma yuradu bihi ma kana li shahwati, abin da yake nufi da shi shine abin da ya kasance an yi wannan din saboda sha'awa. Aw lamastumun nisa, ya zamto bi sha'awatin kenan, da sha'awa. Saboda me? Manzon Allah sallallahu da kansa, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisi, in ya alwala baya fita har sai ya sumbanci ɗaya daga cikin matarsa sannan ya fita zuwa wannan alwala ɗin.
A zuwa sallah. An gane ko? To akan yi wannan. Sannan sai yake cewa misal qawlihi ta'ala, misalin faɗin sa madaukin sarki fil ayatil itikaf, a cikin aya ta itikafi da Allah yake cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kada ku mubashara. Menene mubashara? Runguma kenan ko? Kada ku rungume su a lokacin da kuke yin itikafi a cikin masallaci, matan ku kenan. Wa mubasharatul mutakif li ghairi shahawatin la tahrimu alayhi. Wannan mubashara ta wanda yake ga wanda yake baya itikafi, dan yayi wannan baya haramta a gare shi, in dai ba ta hanyar sha'awa ba ce, da gairi sha'awa kenan ko? Shi mai itikafin ma kansa, kamar yadda yake al'adar Larabawa ko wannan suna yin wannan. To wanda yake mubashara ta mai itikafi li gairi sha'awatin, ba ta hanyar sha'awa ba, la ta harimu alaihi, ba ta haramta a gare shi. Bi khilafil mubasharati li sha'awa, sabanin amma mubashara wacce take da sha'awa. Wa kadhalikal muhrim, haka ma muhrimi. Wane ne muhrimi? Aikin hajji. Allazi huwa ashaddu, wanda shine mafi tsananin da aka tsananta ma kai kusanci mata ko ya aikata wasu abubuwa, duk wasu abubuwa an hana shi fiye da ma mai itikafi. Aka ce to ko da ma wanda ya zamto mai aikin hajji ne, wanda shi ya fi tsananin aka fi tsanantawa, law basharal mar'ata, da a ce zai yi mubashara ga mace, to ligairi shahawatin, ba ta hanyar sha'awa ba, lam ya harum alaihi, baya haramta a gare shi. Wa lam yajib alaihi bihi damu, baya wajaba a gare shi a ce sai ya zubar da jini, ya yi fidiya ko, saboda wannan mubashara da ya ga mace, tunda ba ta hanyar sha'awa ba ce, wannan baya wajaba a gare shi a ce sai ya zubar da jini a wannan ɓangare. Na lokaci ya yi? Ya cika ko? To akwai ƙarin bayani dai a wannan matsala ɗin. Insha Allah sati na gaba za mu ci gaban Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Allah madaukakin sarki, abubuwan da suke faruwa na tashin hankali, kashe-kashe da tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da kama mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah ka dace da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.